Satar fasaha ga mutane da suke buga littattafan wasu ba da izininsu ba, ko ka buga kaset ɗin wani babu izininsa, duk waɗannan hanyoyi haramun ne. Musulunci ya haramta, ya ce kalgishi fil bai'i wa shira'i wal ijara wa nahwiha, da makamantansu, kamar dillalan gidaje, a sai da gida miliyan kaza, ya taho ya ce wa mai gidan ai an sai da shi 500,000 ne. Abin da ya samu a kai haramun ne. Jama'a, mu mai da hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yayi kira, kiran ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Har ka yi imani, to ka saurari abin da Allah ya faɗa: la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyanku a tsakanin juna ta hanyar cuta. Kada a samu cuta a tsakaninku. Allah ya haramta. Don haka waɗannan hanyoyi baki ɗayansu, Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'adi ya ce haramun ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Sun yi sanyi, matasa a taka totur a ɗan ƙara matsawa gaba. Idan matasa sun yi zafi da yawa, dattawa su yayyafa ruwa a yi saiti yadda ba za a samu taɓargaza ba. To duk sanda aka samu combination irin wannan, to da ƙarfin Allah ba za a samu feluwa ba. Shugabannin ƙungiya na wannan ƙaramar hukuma da na Zamfara baki ɗaya, ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Malam ango, ina addu'a a wurinka, Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Allah ya azurta ku da zuriya tayyiba.
Amin.
Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Shi ma Malam Abdul Malik, ina maka irin wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Saliha, ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya, ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ɗa na biyu sai ta haifo mana limamin Turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta kuma ga alarama Malam Nasiru Gwandu, gangaren daga Gwandu sai ta gangaro mana da shi. Daga nan amarya in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari haka, mukan bamu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na san wayannan hafsoshi akwai sojan sama a ciki, akwai na ƙasa, akwai na ruwa. Duk inda suka dirka, bid'a da shirka da shegantaka dole su san inda dare musu a wannan lokaci. Allah ramma, ba dogon karatu za mu yi ba.
Na'am.
Wata sura za mu karanta wacce take gajeriya, ba ta da tsayi, ba don komai ba sai saboda irin nasara da muka ga Allah ya ba sunna a wannan ƙasa.
Na'am.
Jama'a, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Wato alhamdulillah. Wato sunna a Najeriya, alhamdulillah. Wato babu abin da za mu yi wa Allah maɗaukin sarki sai godiya, domin duk wanda ya san tarihin wannan gwagwarmaya, in kuka tambayi dattawan Izala za su faɗa muku yadda aka fara tafiyar. Tafiya ce mai sarƙaƙiya, akwai wani daji mai duhu da aka ratso a baya, amma cikin taimakon Allah, wato tafiya ta yi nisa, Allah ya ba da nasara. Wasu maluma daga cikin maluman sunna a Najeriya, Allah ya karɓi rayuwarsu kamin su ga irin wannan nasara da muka gani. Yau sunna a Najeriya ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Yanzu kusan a Najeriya Da wahala ka samu gidan da babu Ahlus sunna a ciki. Matukar gidan gidan musulmai ne, to muna da wakilci, akwai namu a ciki. Hadda gidan Alhaji Babba, hadda shi, hadda gidan mai martaba, hadda shi, har a sakatariya ta local government hadda nan, hadda government house, hadda presidential villa. Ba inda sunna bata shiga bai zo a Najeriya. Ta shiga ƙauye, ta shiga birni, ta shiga kasuwa, ta shiga gona, ta shiga office. An musuluntar da su honorable, an wato ku ga wani abin da yake bada mamaki, wani yaƙi da Allah yake wa sunna a nan Najeriya. Da ba masu faɗa da ƙungiyar Izala kamar sarakuna a wannan ƙasa. Wallahi cikin gyaran Allah, a halin yanzu a Najeriya da wuya sarki ya mutu a ɗauko wanda ya sha bid'a ya ƙoshi a ɗora kan kujera, yana da wahala ƙwarai da gaske. Duk inda aka samu wani babban sarki a Najeriya Allah ya karɓe shi, wallahi cikin taimakon Allah ashe akwai 'yan izala a cikin gidan ba tare da an sani ba. Sai an samu wani kwakwara mai nauyi wanda a sikelin izala in aka ɗora shi Allah kaɗai ya san laba nawa zai ja, sai Allah ya ɗauko shi sai ya ɗora shi akan kujerar. Daga nan fada sai ta rikide daga fadar bid'a ta koma fadar sunna. Shi yasa yanzu a Najeriya da wuya in banda fadodi yan kaɗan, da wuya ka je fada kai sallama a ce ma waye ce ana sallama a fada. Amma a baya wallahi baka isa ka je fada ka ce assalamu alaikum ba. A in sarki ya fito babu wanda ya isa ya masa sallama, sai dai a mai da shi kawai kamar mahaukaci. In ya fito ga rawani ga alkeba sai a fara sunkuye, mazgai, ɓantare, karkace. Amma yanzu mafi yawan fada a Najeriya, wallahi duk fada da ka je sai ka samu mai alfar, wato mai martaba a zaune akan kujera, mai martaba sarki. Wallahi kana shiga kana cewa assalamu alaikum, shi zai fara ansawa kuma ya miƙo maka hannu. In kana wani nono ya ce kai miƙo hannu, almusafahatu hasana. Ya ce miƙo hannunka, gaisawa hannu da hannu akwai albarka a ciki. Da ana gaisawa da sarakunan gargajiya? Ba a gaisawa da su. Mun yi taro a Zaria a ƙofar mai martaba Sarkin Zazzau. Karo na farko a tarihin rayuwarsa sai ga Sarkin Zazzau ya hau kan mimbarin Izala. Karo na farko ya hau kan mimbarin Izala, ya kuma yi jawabi, ya kuma ce wannan aiki da kuke yi na da'awa shine daidai, muna tare da ku 100% kuma da mu za a yi. Ga gudunmuwa, maza a je a sai janareto da speaker da microphone da a isar da saƙon Allah madaukin sarki. Shekaru kaɗan a bayan an ce ma wannan zai faru, wallahi ba za ka yadda ba. Haka ne? Wace irin fada ce wannan? Ku saurara ku ci. Ku je Katsina, ku je fada mai martaba Sarkin Katsina. Kai ba sai an ce maka ka shigo fadar da ake gudanar da sunna ba. Idan aikin addini ya taso, yana cikin masu jagorancin ya za a gudanar da shi. Ku tafi Daura. Kwanan nan mun je Daura lokacin da za a yi wa'azin Ɗan Sadau, ta Daura muka bi. Za a yi bikin yaye ɗaliban wata makaranta ta sunna ta Izala. Wallahi mun yi mamaki, kamin mu isa wurin mai martaba Sarkin Daura ya riga mu isa. Ya sha rawani, ya sha alkyabba, yana zaune, yana makaranta ce ta addini, kowa ya bada gudunmuwa, domin Izala ita ce mai tarbiyyar 'ya'yan al'umma akan Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sarkin Musulmi, shugaban majalisar sarakuna ta Najeriya gaba ɗaya, taron da aka yi na ahalus sunna a ƙasar Ghana, ya je ya hau kan mimbari ya ce da Shehu Ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu sunna suka karantar. Duk wanda yake faɗa da sunna in ya ce jikan su ne, ƙarya yake yi, su sunna suka karantar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ɗauko gudunmuwa ya bara wacce za a gina sunna. Ya ku bayin Allah, an samu nasara ko ba a samu nasara ba? Yanzu ku lura da ɗariƙa ta riga ta ƙare. Nan Bungudu dama ba ku da ita. Idan ta leƙo ma baƙuwar haure ce, ƙarya take, ita ba 'yar gida ce a wannan garin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku zagaya ku gani yanzu duka wuraren da ake wazifa, da wuya ku samu matashi a ciki ana wazifa da shi. Matasa suna yi saboda sun gane abun ƙauyanci ne. Kuma inda za ku sha mamaki, da wuya ka samu mutumin da yake da digiri, digiri na ilimi, ya je jami'a yana da digiri, ka samu ana wazifa da shi, yana da wahala.
Kuma ba wai sai addini ya karanta ba, ko biology ya karanta, ko chemistry, ko physics, ko astronomy, ko oceanography, ko embryology, ko kun san dalili? Baya da za a shimfiɗa kyalle, ga iska yana ga tana daga kyallan, sannan a ce masa akwai mutane guda biyar akan kyallan. Annabi Muhammadu yana wurin, Abubakar yana wurin, Umaru yana wurin, Usman yana wurin, Aliyu yana wurin, sannan wai Shehu Tijjani yana wurin. Kyallan wai akwai mutum shidda akan kyallan, ga iska kuma in ta huro sai ta daga kyallan ta sama da shi. Da ko a shafa laba, duk dakikancin ka, duk kiɗimewa ka, duk dakilewa kwakwalwa ka, sai ka gane tatsuniya ce, ƙarya ce. Wannan ne yasa idan ka ga mutum ya yi karatu, ya je jami'a ya dawo, ya je jami'a ya dawo, ka same shi ana yin wazifa da shi, to da ƙyar idan result ɗinsa ya ci, da ƙyar in ya ci jaraba, da ƙyar in ba satar an sayi ba, in dai har ya kai ya passing na jarabawarsa a jami'a, ba zai iya yi ba. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? To ya ku bayin Allah, bari mu ji idan an samu nasara mai Allah madaukin sarki ya ce mana. Idza jaa nasrullahi wal fath.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Me Allah madaukin sarki ya ce alarama?
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Aha. Allah madaukin sarki yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce an saukar da wannan sura a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajjinsa na bankwana. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Mina aka saukan masa da wannan sura idza jaa nasrullahi wal fath. Da wannan sura suratul Nasr, da ayan nan da Allah madaukin sarki yake cewa al yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Malamai suka ce kusan a lokaci ɗaya duka a wajen wannan aikin hajji Allah madaukin sarki ya saukar da suratul Nasr da wannan aya da Allah ya karanta mana, wacce Allah madaukin sarki ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. A yau in ji Allah madaukin sarki, Allah ya ce na cika muku addininku. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya ce na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarda muku musulunci ya zama shine addininku. Malamai suka ce daga saukar da wannan aya, duk abin da bai zama addini ba kamin lokacin da aka saukar da wannan aya, to ba zai sake zama addini ba. Sabon umarni da sabon hani bai sake sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Shi yasa malamai suka ce bayan an saukar da suratul Nasr da kwana 80, sai aka saukar da ayatul kalala, aya ta ƙarshe wacce take cikin suratul Nisa'i, wacce ta yi magana akan rabon gadon kalala, inda Allah madaukin sarki ya ce yastaftunaka qulillahu.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
In imru'un halaka.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Fa in kana tasnataini.
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم وأن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Bayan saukar da waccan aya da kwana 80, malamai suka ce aka saukar da wannan aya. Amma aya ta ƙarshe da malamai suka ce aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda daga wannan aya ba a sake saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata aya ba, ita ce ayar da take cikin suratul Baqara, inda Allah madaukin sarki yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Ku ji tsoron wani yini wanda ake mai da ku zuwa ga Allah madaukin sarki. Malamai suka ce wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma. To ita wannan sura da Allah madaukin sarki ya saukar, Allah ya saukar da ita ne da ƙyar ake shiga cikin addinin musulunci, da ƙyar za a samu mutum guda ɗaya musulunta, da ƙyar a samu mutane guda biyu su shigo cikin addini. Haka aka ci gaba da shan wahala, ba a samu ƙofa ta buɗe mutane su rungumi Islam ba sai bayan da aka yi Fathu Makka. Amma a baya wahala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha wajen da'awa, yana kira amma ba a karbawa. Kamar yadda ƙungiyar Izala sanda ta fito take kira tana wa'azi, aka kangare, aka ƙi, aka yi ta bugawa, wasu aka ƙwace matansu, wasu aka ainihin kore su daga gidajen haya, wasu aka kore su daga shaguna, wasu aka a sami naka, akwai wanda aka kwakwale wa ido saboda Izala. Akwai a Taraba, akwai wanda aka kwantar da shi, aka ɗauko dutse, aka ɗauko 'ya'yan marinansa aka sa akan dutsen, aka ɗauko dutse ana kwankwatsawa, ɗaya ya lalace, da ƙyar aka samu aka yi saving ɗin guda ɗaya a cikin wato likitoci a asibiti. An kai matsayin da za a zo ana wa'azi a rinka shelling da bullet, a ɗebo 'yan sanda, 'yan bidiya, a je a ɗebo 'yan sanda. DPO ka samu maƙiyin Allah da manzo ne, kwamishinan 'yan sanda bai son sunna, sarkin garin maƙiyin manzon Allah, gwamnan jihar ka samu bai son addini, malaman garin daga bokaye sai malaman tsibbu sai su ne aka tara. Alhazan garin ba a son addini. Ƙarshe a haɗa kai a ɗebo 'yan sanda ana shelling da bullet, za a harbe ɗan agaji ya faɗi, a janye gawar wani ɗan agaji ya zo sake tsayawa inda aka aje wannan. An kai matsayin da in za a yi wa'azi ba a ɗaura lasifika, sai dai a ɗaura wa ɗan agaji lasifikar a bisa kai. Na taɓa tambayar Sheikh Rabi'u Daura, na ce aka rama kalla, farkon Izala sanda kuke gwagwarmaya ake wa'azi? Ya ce lokacin ba mu isa mu ɗaura lasifika a jikin gini ba, in muka zo za mu ɗaura lasifika a gini ko a pole ko a jikin bishiya, yan bidi'a za su zo su ce ba su yadda ba, kuma da ƙyar ai wa'azin abin mu kwashe lafiya, ba da dutse za a raka mu ba. Saboda haka yan agaji ake ɗora wa lasifika a ka, wani na riƙe da wato ainihin amplifier, ga microphone, wani ɗan agaji ya riƙe ana wa'azi, an yi wayarin amma wayarin din a iska. Wannan lasifika sai a ba ɗan agaji ya tsaya a waccan kwana ya ɗora a kai ya riƙe yana dubawa, can sai a ɗora ɗan agaji a ce kai kalli nan da lasifika sa ka, kai kalli can da lasifika sa ka, haka wannan ya kalli gabar, wannan ya kalli kudu. Da an fara wa'azi sai yan bidi'a a ɗebo matasa wayanda dama ba san addini ba, nan take sai a zo a fara jifa da dutse. Idan bala'i ya bala'i ta kama dole za a watse a wannan lokaci, to lasifika ba sai an kwance ba, dama dan agaji lasifika la bisa kashi, sai ya kama wayar sai ya tsinke wal fauru da gaggautawa. Idan ka je Jibiya, har yanzu akwai sauran dattawa wayanda aka kama su aka kulle su tsawon lokaci a gidan kurkuku. Laifinsu shine an gansu da ƙasar na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ba wai Gumin suka gayyato ba, ƙasar ɗin ba kunnawa suka yi ba, a cikin kayansu an ga ƙasar, sai aka sa a rediyo aka ji na Gumi ne. A sanadiyar wannan aka kai su gidan yari, aka kai su aka so aka kulle su. An gansu da kaset nawa? Na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kai, ku ce Allahu Akbar. Wannan ya tunatar da ni lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je wa'azi Da'ifa. Makka ta yi zafi, zaman Makka ya gagara. An yi wa'azi, an yi wa'azi, manyan arna sun ki karɓa. Ga su Abu Jahil, ga su Abu Lahabi, ga su Utbatu ibn Rabi'a, ga su Shaiba ibn Rabi'a, ga su Walid ibn Utba, ga su Annabar ibn al-Haris, ga su Ummu Jamil matsiyaciya Condoleezza Rice ta wancan lokacin ita ma tana nan. Makka ta yi zafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa yadda zai da ita. Kai, ƙarshe manzon Allah ya ga bari ya fita daga cikin Makka ya tafi ƙauye wa'azi ko akwai wanda zai karɓa. Ya ɗauki wato ainihin yaronsa Zaidu ibn Harisa ya ce zo mu tafi rakiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ta hanya da kafa, ba akan doki ba, ba akan abun hawa ba, ba kan raƙumi ba, da kafa annabi ya taka tun daga cikin garin Makka, da shi da Zaidu suna tafiya da kafa har suka je Ɗa'ifa. Tsakanin Makka da Ɗa'ifa tafiya ce ta mil 60, mil 60 annabi ya ci da kafa yana takawa. Tun daga cikin garin Makka har zuwa garin Ɗa'ifa, duk ƙauyen da annabi ya samu akan hanya sai da annabi ya tsaya a ƙauyen yayin mutanen ƙauyen wa'azi. Amma duk ƙauyukan da ke kan hanya har ya isa garin Ɗa'ifa ba a samu mutum ko ƙwara ɗaya tallin tal da ya karɓi kalmar shahada ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya shiga cikin garin Ɗa'ifa, ya fara zuwa fada, ya yi wa fada wa'azi. Sarakuna suka ce ba za su karɓi wannan addini ba. Ya ce to ku bar ni na shiga ne wa jama'ar gari wa'azi. Ya bi duk wani babban gida da ke cikin garin, ba inda bai je ya yi da'awa ba, bai samu mutum ɗaya da ya imani ba. Ƙarshe ya rinka bi gida-gida, ya ma sallama ka fito, ya ce ni annabin Allah ne, na zo da alkhairin duniya da lahira, ga addini na zo da shi mai tsafta, karɓe shi ka rayu rayuwa mai kyau a duniya, lahira ka tafi aljanna. Mutumin ya ce ba zai karɓa ba. Manzon Allah ya gama kewaye garin Ɗa'ifa, bai samu mutum ɗaya da zai karɓi kalmar shahada ba. Bayan bai samu ba, sai aka haɗa shi da yara aka ce su masa rajamu. Aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana jifarsa da dutse, ana jifan Zaidu da dutse, ana fasa musu kai, jini yana fasowa daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gangaro ya jika rigarsa, ya malalo ya jika tufafinsa, sai da jini ya gangaro ya cika takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kora su shi da Zaid bin Harisa, sai da aka yi tafiyar kilomita 3 ana jifa su da dutse a bayan gari. Bayan sun fita bayan gari, yara sun koma, sai suka shiga wata gona. Gonar ta wasu mutane ne guda biyu, da Utbatu ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a. Gona ce ta wayannan mutane guda biyu wanda asalin su mutanen Makka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan gona yayi addu'a sannan mai ban tausayi. Ga manzon Allah a zaune, jikinsa ko ina jini ne. Zaid bin Harisa ya sha faɗuwa ƙasa, sai Annabi ya daga shi. Shi Annabi saboda ƙarfin annabtaka ne yasa bai je ƙasa ba. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana komawa zuwa ga Allah, yana lallashin Ubangiji, yana ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin, anta rabbi, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakin rahmataka hiya awsawni. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya Allah, kai ne ubangijin masu rauni, ya Allah, kai ne mafi tausayin masu tausayi, ya Allah, kaga wulakancin da suka mun, amma idan dai kai baka yi fushi da ni ba ya Allah, to ni ban damu da abin da aka mun ba, amma da zaka kawo mun sassauci ya Allah, da abin da nafi so kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan, nan take sai ga masu wayannan gona guda biyu suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tausayin su ya kama shi. Nan take ɗaya daga cikin su sai ya kira wani bawansa ya bashi inabi, ya ce je ka kai wancan mutumi, mun ga ya jikkata. Nan take bawan ya ɗauko inabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mika masa. Annabi ya karɓi inabi, ya ciri kwara ɗaya da zai sa a baki, sai ya ce bismillah. Nan take wannan bawa ya kalle shi ya ce masa inna hadhihi kalima la taquluha ahlu hadhihi albilad. Wannan kalma da ka faɗa mutanen garin nan ba su faɗanta, in za su ci abu ba su cewa bismillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mamaki, sai ya kalli wannan bawa ya ce masa kaifa, menene addinin ka kai? Yace ana nasrani, ya ce ni ba nasare ne. Yace daga ina ka fito? Yace jitu min qaryati Ninawa, na zo ne daga wani gari da ake cewa Ninawa. Annabi ya ce ya sunanka? Yace ismi Addas, sunana Addas. Yace daga wani gari kake? Yace min qaryati Ninawa, daga garin Ninawa. Annabi ya kalle shi ya girgiza kai, ya ce qaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Yace ka fito daga garin mutumin kirki shine Yunus, annabi Yunus, Yunus dan Matta. Nan take Addas ya mamaki, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma waye sanar da kai Yunus ibn Matta? Annabi ya kalle shi ya murmushi duk da halin da yake ciki, ya ce kana mamakin ya aka yi na san Yunus dan Matta? Yace ƙwarai. Annabi ya ce kana nabiyan wa ana nabi. Yace Yunus dan Matta annabi ne, ni ma annabi ne, mu annabawa mun san junanmu, saboda haka ne yasa na san shi. Yana faɗin wannan magana, nan take wannan bawa ya faɗi ƙasa yana sumbantar ƙafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu waccan gona suna hango shi, sai ɗayan ya kalli ɗayan ya ce to garin gyaran gida ka rasa ido, wai kai ka ji tausayinsa, to ga bawan naka can ma ya lalata maka shi, zai musuluntar da shi. Bawan yana dawa suka kalle suka ce kai ko me haɗa ka da wannan mutumi? Ai addinin ka yafi addinin shi alkhairi. Ya daga kai kalli iyayen gidansa ya ce ku saurara ku ji, kun ga wannan mutum da kuka ana wulaƙanta? Suka ce eh. Ya ce wallahi a bayan ƙasa yanzu a duniya ba wata halitta mai daraja kamar sa. Ya ce ku bi a hankali da shi. An yi wa mutane wa'azi sun ki karɓa. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanyarsa ta dawowa, ba ma wa'azi yayi ba, ya tsaya ne yana sallar asuba yana karanta alqur'ani mai girma, sai ga wata bataliya ta aljanu ta zo za ta gita, sai ga annabi yana karanta alqur'ani mai girma a cikin sallah. Wannan bataliya ta aljanu da suka ji annabi yana karatun qur'ani sai suka ce kai ku dakata, ku dakata, ga wani sabon labari. Kun san abin ban mamaki, kamin annabi ya gama sallah wannan bataliya ta aljanu sun musulunta gaba ɗayansu.
Allah ya ba da labarin, ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
To me ya faru a lokacin?
فلما حضروه وقالوا أنصتوا.
Na'am.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Me suka faɗa wa mutanen su suka koma na rama?
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا ننزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
A ta zarce, ta zarce, ta zarce, ta zarce, mu je gaba.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinn. Ka ambaci lokacin da muka karkato da wata jama'a ta aljanu, kai kana sallah baka gansu ba, amma suna zuwa yastami'una alquran, sai ga su suna sauraron karatun alqur'ani mai girma. Falamma hadaruhu, yayin da suka halarce shi, qalu, sai suka rinka faɗa wa junansu suna ansitu ansitu, kai ku shiru ku shiru, magana nan da ake faɗa babban magana ne, ku tsaya mu saurara. Falamma qudiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama karatun alqur'ani, nan take sai ga wayannan aljanu sun taho suna kafurai, yanzu nan take sun koma musulmai a wannan lokaci. Kai ba ma musulmai kawai suka koma ba, sai ga su sun rikide sun zama masu wa'azi. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munziri. Yayin da aka gama karatun Qur'ani sai ga wayannan aljanu sun juya zuwa ga mutanensu munzirina, sun tafi suna masu gargaɗi. Sai ga ya sun koma suna yi wa aljanu ƴan uwansu. Ashe har an yi recruiting din sabbin masu wa'azi. Sabon musulunta ne, yanzu ya musulunta, yanzu ya ji Qur'ani, yanzu ya karɓi Qur'ani, amma nan take automatically ya zama mai wa'azi, ya zama dan kunar bakin wake, sojan kundubala na addinin musulunci. Yau shekara ka nawa a sunna har yanzu baka zama mai wa'azi ba? A kar ka ɗauka sai ka hau minbari nake nufi, a samu wanda kai wa'azi. Idan akwai abokinka da yake shan shalisha, yi masa wa'azi. Idan akwai mai shan bula da ashana, matashi ne kai dan uwanka, yi masa wa'azi. Idan akwai wanda ke shan ruwan kwata da kashin kadangare, a masa wa'azi. Mai shan alabuku a masa mis da sukur dial. In dan bidiya ne a masa wa'azi. Abin da muke so kowa ya rikide ya zama mai wa'azi. Dan atamfa mai wa'azi, dan tattasai wa'azi, dan dankali wa'azi, dan albasa wa'azi, ofisa office wa'azi, dan acaba ana cabawa ana caba wa'azi. Abin da muke buƙata gaba ɗaya kowa ya rikide ya zama mai wa'azi. Ga aljanu yanzu suka karɓi kalmar shahada, nan take sun koma suna wa'azi. Kai dan me ka karɓi kalmar shahada ba za ka yi wa'azi ba? Dan me ka ji Qur'ani ba za ka yi wa'azi ba? Yanzu kana iya samu akwai inyamurin da ya zo nan garin Mungudu ya buɗe shago ko kemis yana sai da magani, ya kai shekara 10 ko 15 a garin, amma kaf garin ba taɓa samu wanda ya je masa tallar kalmar shahada ba. Ba wanda ya taɓa masa wa'azi, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce Mr. John, addinin mun nan addini ne mai kyau, ka karɓi kalmar shahada, za ta ƙara ma daraja a duniya, a lahira za ka tafi aljanna. In ya so ya ce bai yi niyyar musulunta ba, oho, an dai isan masa da sako, ka samu babu wanda ya san masa da sako. Ku tashi ku yi wa'azi. In akwai wani malamin tsibbu ku masa wa'azi, wani boka kusa ku masa wa'azi, wani zakiru ya ɗauko wani dogon carbi kamar hanjin akuya ya rataya, sai ka ce ya muri da tsaki yana muku hauka cikin gari, Allahu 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 Allahu. Sai ku ce a'a, dakata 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 malam zakiru, yanzu irin wannan kira na rashin hankali da kake yi wa Allah, kaddara sunan babanka Mudi, sai babanka ya fito zai je masallaci, sai yara suka biyo shi a baya suna ga Mudi ga Mudi, kai Mudi kai Mudi kai Mudi kai Mudi kai Mudi. Za a ƙyale shi? Kai ku ce Allahu akbar. Na taɓa zuwa wani gari wazi, sai suke ban labarin wani tsohon zakiru haka a cikin garin, yana ta irin wannan haukan, amma ga mukaddamai suna ganin shi sun ƙyale shi. To ɗaya daga cikin malaman suna malamin firamare ne, sai zama babban mukaddamin gari in zai je gona in ya hawa keken shi ta wannan firamaren yake ratsawa saboda sanan gonarsa take. Kawai shikenan sai ya ƙyale shi. To yana so ya masa wa'azi, shikenan sai da ya wuce sai ya nuna wa yara daga kilas shi, kun ga wannan eh to sunansa kaza, in ya fito ku bi shi kuna kiran sunan shi. Sai suka ce to shikenan.
Ba zan faɗa muku sunan muƙaddamin ba, ina fata an gane, amma mu ɗauka sunan muƙaddamin Tanko. Malam Tanko ya juyo akan kekensa ya wuce, sai yara gaba ɗaya suka fito daga cikin aji, sai suka yi suna ga Tanko, ga Tanko, kai Tanko, kai Tanko, kai. Sai ya fara shan mu, sai ya tsaya, kai kuma da ni mahaukaci ne, suna kai Tanko, kai Tanko, kai Tanko, kai Tanko, kai Tanko. Ya rinka bala'i da yara suna ce masa ga Tanko, ga Tanko. Washe gari da sun sami sai ga muƙaddami ya zo ya kawo ƙara wajen hidimarsa. Wannan wani irin cin mutunci ne, yara su bi ni suna ta kwala man kira haka, sai ka ce su mai da ni mahaukaci. Sai da ya gama, to dama shi ko malamin islamiyya ne, sai ce ah, Allah gafarta malam, yanzu kai kana ga darajar ka ta wuce a biyo ka ana maka irin wannan kiran, amma kuka bar zakirin garin ku yana wa Allah kiran ganganci, ya biyo kan titi yana Allahu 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 Allah. Amma kuma kai yanzu ga yara sun maka irin wannan kiran ka ce baka yadda ba, amma kuma ana yi wa Allah kun sa ido. Ai fa buhital ladhi kafar. Nan take sai fara fiki fiki da ido, sai ka ce dan wuta. Allah ka gafarta mana. To muna so kowa ya zama mai dawa. Ko a tamba kake sira da mutum ya zo ya ce a tamba nake so, ka ce to wace iri? Cote d'Ivoire. To gata, a original nake so. In dan bid'a ne kace to ya aka kuma wajen addini ka riƙe jabu ita ce sunna, dan me baka riƙe original bid'a, dan me baka riƙe original ba ita ce sunna? Kai wazi ko baka yi wazi ba? Idan ai wannan za a samu gyara ko ba za a samu gyara ba? Kai za a ci gaba da dawa? Duk taron nan an zama masu wazi? Duk taron nan masu wazi ne? Duk wanda ya yarda daga yanzu zai zama jakadan sunna, wakilin sunna wajen isar da sako, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya zama wakilin sunna daga yanzu zai ci gaba da isar da saƙon sunna lungu da sako, duk inda ya samu damar wa'azi sai yayi, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Kai ai ko fitsara da bid'a da shegantaka da tsiya za su ga tsiya a cikin garin Bungudu da ƙarfin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sanda aka yi fatahu Makka, daga nan duniya ta tsore ta da musulunci. Da da kyar ake samu mutum ɗaya, yanzu kuma group group ake zuwa, yanzu kuma tawaga tawaga take zuwa. Sai ka ga gari da sarkin garin da waziri da deputy da gaba ɗaya sai a ɗungumu a zuwa ce an shiga cikin addinin musulunci. Daga nan musulunci ya fara karɓan jama'a tawaga tawaga. Sai ga tawaga ta mutum ɗaya har mutum 700 daga ƙasar Yaman ta tinkaro garin Madina, ta taho wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya kalli wannan tawaga gaba ɗaya imani ya ratsa su, sun karɓi kalmar shahada kamin su iso wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli wannan tawaga, ya kalli sahabbai suna zaune, ya ce ja'akum ahlu Yaman ab'afun nas quluban wa araqun nas af'idatan alfiqhu yamanin wal hikmatu yamaniya. Annabi ya ce ga mutanen Yaman sun tunkaro bataliya guda, mutum 700 sun zo sun karɓi musulunci. Manzon Allah ya ce ga su sun fi kowa laushin zuciya, sun fi kowa taushin zuciya wajen karɓar addini. Manzon Allah ya ce kai ku saurara ku ji, fiqhun addini gaba ɗaya shi ma bayamane ne. Ya ce kai hikima ma duk inda kuka tsince ta bayamane ya ce, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga mutane suna karɓar addini afwajan afwajan, kamar yadda yanzu sunna take karɓa, ta ci Najeriya da yaƙi lungu da saƙo. Wani abin ban sha'awa, duk dabara da 'yan bidiya suka kirkiro da ita don su ɗaura bidiya, sai ta ƙara tona wa bidiya asiri. Kun ga da aka ce a faɗaɗa maulidi domin shi kaɗai ya saura mana. To da aka faɗaɗa sai mutane suka gane shi abin cuwa-cuwa ne, ƙarya ne. Kun sai da aka suka gane ƙarya ne, sai suka ce to wata sabuwar aya aka samu, maulidin nan da ranar 12 ga watan Rabiul Awal ake. Daga baya aka dawo aka ce ai sati ɗaya, ba sabuwar aya. Aka dawo aka ce ai watan gaba ɗaya, ba a samu sabuwar aya da ta sauko ba. Da aka ce to watan a masa tare, sai ake yin wata biyu, da watan kamin Rabiul Awal da wato da Rabiul Awal. Can sai aka ce to bayan an taro watan ya kamata a raka shi in zai koma, sai aka ƙara wata ɗaya gaba, sai ya zama da Rabiul Awal da watan kamin shi da watan bayan shi. Kai aka ce a taro shi da wata biyu. Sai mutane suka fara cewa abun nan kan da ka ake yi, ya ake abun yake caccanjawa. Da kuma a masallaci ake da makarantar islamiyya, sai aka fara cewa to gaskiya nan bai yi ba, mu rinka fita kan hanya, in muka tsaya masallaci da makaranta za a gane ba mu da yawa, mu tara hanya. Kun ga yarinya mai tallar kosai za ta biyo mu, yarinya mai tallar gyada ita ma za ta shigo, mai tallar rake zai shigo, zaune gari banza zai, sai mu hada da su inna rududu, za a ga dai mun dan ƙara yawa. A to kuma abin sai fara zame wa mutanen gari matsala, sai ya zama an tare hanya.
Kana so ka je cefane, an tare ka a makara, ba a kawo cefane da wuri ba. Matarka ba lafiya, za ka je asibiti, yan tamori sun tare hanya. Matarka za ta haihu, yan tamori har a haifi yaro a cikin tasi. To daga baya abun ma sai aka ce yanzu ya kamata a ƙara ɗan faɗaɗa shi, in ba ɗan haɗa da casu da ɗan cashewa ba, to abin ba zai tafi daidai ba. To yanzu abin da ya kamata a yi, a ɗan rinka haɗawa da 'yan ganguna. Sai aka fara haɗawa da 'yan ganguna. Ƙarshe abin ma sai aka ce a je coci a rinka karɓo hayar badujala. Sai aka rinka karɓo hayar badujala. Daga nan aka ce ai mu ma mu haɗa kuɗi za mu iya saya. Sai aka fara tara kuɗi, aka fara sayan badujala. Sai suka ce ba mu zama cikakkun kiristoci ba sai mun ɗinka uniform. Sai kuma aka ɗinka uniform irin da badujala ana jigigib jigigib jib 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 jigijib jib. An da fito kiristoci zalla ko ba fito kiristoci zalla ba? Suka ce ko mu dan kukkulla balan-balan. Sai aka dan sai ya zama duk abin da aka ɗauko sai ya ƙara tona asirin harkar. To yanzu kun gaba na sai a kwashi mutane a kai su sabuwar Madina, ko ba haka ba? Wallahi akwai yan bid'an da suka je sabuwar Madina da suka dawo suka musulunta. Wallahi abin sai ya zama kamar zuwan kiristoci Jerusalem. Kun san kirista in ya je Jerusalem, in dai kaga bai musulunta ba bayan ya dawo, to Allah ne kawai bai so shi da rabo ba. Haka duk waɗanda suka je sabuwar Madina na, in dai kaga mutum da ya dawo bai musulunta ya da kamfin ba, to Allah ne bai tashi shirye da shi ba. Wallahi ina magana da wani sarki, yana faɗa mun wani gwamna yana gaya mashi baki da baki. Shi gwamnan da shi aka je sabuwar Madina, gwamnan ya ce ya ga bala'i, ya ce bai taɓa sanin ana bala'i a duniya haka ba. Ya ce wallahi akwai waɗanda aka nuna masa su ba su sallah. Aka ce su waɗannan matsayinsu sun wuce sallah, su sun wuce sallah, ba su sallah. Ya gansu kuma ga alkyabba, ga rawani, ga dogon carbi, sai ka ce tsakiyar iyamurai ɗin nan. Ya ce me yasa ba su sallah su kuma wayannan? Aka ce ai ka san abin mataki mataki ne, masallata ƙaramin mataki kenan. Ai ita sallar, ai Qur'ani ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
To Allah ya ce fa'budni, ka bauta mu, wa aqimis salata li zikri, ka tsaida sallah domin tunani. Suka ce to ai amfanin sallar shine ka tuna Allah. To su wayannan su kullun cikin tuna Allah suke, saboda haka ba su da buƙatar sai sun yi sallah, tunda dama amfanin sallar a tuna Allah ne, su sun wuce wannan ajanda. Da Allah wanda bai sallah musulmi ne ko arne? Ba ku an samu ba, wanda bai sallah musulmi ne ko arne? Annabi Muhammad yana sallah ko bai sallah? Ya taba barin sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiyarsa ta barin duniya ma da shi ake sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya gagara fitowa masallaci sallah, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagara fitowa masallaci sallah, bayan an yi sallah da shi sallar magariba ranar Alhamis, shi ya musulmanci sallar isha, annabi suma yake yi, can ya farfado daga suma, manzon Allah ya tambaya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Mutane sun yi sallah, hal sallan nas? Aka ce Aisha radiyallahu anha ta ce la wa hum yantazirunaka ya rasulullah, masallaci dai ya cika amma ba a yi sallah ba, kai ake jira. Annabi ya ce to akai mun ruwa dan watsa a jikina ko zan ji ƙarfi ƙarfi in yi fita. Aka zuba masa ruwa a kwangire a banɗaki, aka kama shi aka kai shi, ya dan zuba ruwa a jikinsa, ya dan ji dama dama, ya zo ya sa rigarsa, sai ya sake suma. Ya sake farfaɗowa ya ce hal sallan nas, an yi sallah? Aisha ta ce lahum yantazirunaka, kai ake jira. Ya yunkura zai tashi sai ya sake suma. Ya sake farfaɗowa ya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce hum yantazirunaka ya rasulullah, kai ake jira ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi dai gane bai iya fita, jiki yayi nauyi. Annabi ya kalle su ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku je ku umarci sayyidina Abubakar ya sallah tare da mutane. A umarci wa Abubakar ya sallah da wa? Da mutane. Shi yasa yan shi'a dama annabi suke gaba da shi, saboda shi ya fara girmama sayyidina Abubakar. To ga wasu sun fi ƙarfin sallah, wasu sun wuce sallah. Musulmai ne ko arna?
Wanda bai sallah dan wuta ne ko dan aljanna? Kuna da gauga, ku bari Qur'ani ya ansa mana mana. Kun yadda Qur'ani ya ansa mana? In dai Qur'ani ya ansa, raba gardama ko ba raba gardama ba? To Allah ramma, tunda sun ce sun yadda Qur'ani ya ansa mana, to mu je Qur'ani kai mu filin alkiyama. Kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة.
To mu je gaba.
إلا أصحاب اليمين.
Allah sa muna ciki.
في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Wace tambaya suka yi musu?
ما سلككم في سقر؟
Wace ansa suka bayar?
قالوا لم نك من المصلين.
Qur'ani ya raba gardama ko akwai saura? Da yan aljanna suka tambaye yan wutar sakara, ma salaka kun fi sakar, me shigar da ku sakara? Wace ansa suka bayar? Qalu, suka ce lam nakum minal musallin, ba mu zama cikin masu sallah ba. Kenan mara sallah dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne? To wai kaje wasu tarin yan wuta, wai gungun yan wuta, wayannan su ne manyan waliyan Allah. Sai mun yi magana wai sannan wai a zo ana cewa mun soki waliyai, mun zagi waliyai, ai su wannan hanya ba kowa ya gane ta ba, hanya ce ta auliya'u da asfiya'u da nujaba'u da abdalu da qudaba'u da. Wannan ya sa sunna ta sake karbuwa. Kun san dalilin da ya sa suka kirkiro sabuwar Madina? Wato sun gane ba su da rabo a Madinar Annabi. Duk dan bid'an da ya je aikin hajji, in ka ga ya dawo ya ci gaba da bid'a, wallahi sai an jefa masa kokonto a ransa. Dan duk mutumin da ya je masallacin Makka da Madina sai ga izala ake aure. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa malamin bid'a ƙa'ida farko sai ya cusa ma gaba da Makkar Annabi da Madinar Annabi, saboda ya san addinin shi ba irin sa ake a can ba. Qur'ani na ina suka saukar da shi? Akwai aya kaulahiya ne? Alarama, surorin Qur'ani akwai kaulahiya? To makiya fa? Madaniya fa? To ba mu ko makiya guda ɗaya, ba mu suratul Rahmani azza wa jalla.
سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Abu ja mu ja mu ja alarama.
الرحمن علم القرآن.
Kaji Qur'anin kai, ku ce Allahu akbar. A ina ka saukar da suratul Rahman? Kaulahiya? Sadagaliya? Inyasiya? Urukuriya? Kenan surar da aka ce makiya ko? To Madina fa, akwai sura madaniya Qur'ani?
سورة النصر مدنية وهي 3 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
Yawa, muje muje.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Muje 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 muje.
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Ita kuma wannan sura mai ce? Kaulahiya? To a saurara, surorin Qur'ani nan daga makiya sai na sai madaniya ko? Wai wazin ma gaba ɗaya daga ina Allah ya ce a fara shi? Daga Kaulaha Allah ya ce ko daga Makka? A ku bari Qur'ani ya warware matsalan. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Wa tunzira yawmal jami.
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
To ya muke a filin kiyama?
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Kai ku ce Allahu akbar. Wace ce Ummul Qura?
Makka.
Ummul Qura wace ce? Kaulaha ita ce Ummul Qura? O ba ita bace. Makka, Makkan wa? Kun san Tijani ma yana da zawiyarsa da suka bata darajar Makka a Fas.
Kamar yadda suka ba Madinar Iyas darajar Madina. Mun je wa'azin da awa kwamiti a Ayola, Adamawa, muka samu akwai wani wanda aka ce wai ya je da kafa. To ko tatsuniya ce ko da gaske ne da ya rage nashi. Amma an yi fira da shi a gidan rediyon Adamawa, gidan rediyon ABC. Duk wanda ya ce muku ƙarya yake, kai mu kotu mu je mu kawo masa program ɗin rediyon. Duk wanda ya ce ƙarya muke, kai mu. Da aka tambaye shi, aka yi fira da shi, ana tambaye sa, to ya kai da an ce da kafa ka je? Ce ƙwarai. Aka ce baka haɗuwa da kuraye da zakoki akan hanya? Ai ce da haɗu da su sosai. Aka ce to idan ka haɗu da su ya kake? Ce sai rinka cewa Inyas, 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 Inyas. Ya ce gaba ɗaya sai su watsa su ba da wuri. Sai aka tambaye shi aka ce to ka taɓa zuwa Madinar Annabi? Ya ce a ban taɓa zuwa ba. Sai aka ce to da Madinar Annabi da Madinar Inyas wace tafi? Ya ce a Madinar Inyas tafi mana. Wallahi a gidan rediyo, Madinar Inyas tafi Madinar Annabi. A rediyo fa ana fira da shi. Mun yi challenge din malama Adama, muka ce idan wannan mutumin sharri ya muku to ku kare shi mana. Ya faɗa kun yi shiru, kun yarda da magana kenan. Ya ce Madinar Inyas tafi Madinar Annabi. Sai aka tambaye shi aka ce to da Annabi da Inyas wa fi? Sai ya shiru, ya ce gaskiya shi ba zai iya cewa wani ya fi wani a cikinsu ba. A gidan rediyo fa. Wai shi ba zai iya faɗin da Inyas da Annabi wa ke gaba ba. Aka ce to an je lahira wa zai cece ka, Annabi ko Inyas? Ya ce kai, wannan ma fi ƙarfin ilimi na, ni dai ba zan iya cewa Annabi ya cece ni ga Inyas ba. Ko shi bai dai san wannan ansa ba, ita ma bai san ta ba. To ku saurara, Makka ita ce mai Ummul Qura ko? Ana rama kawo mun sunan Senegal a Qur'ani. A Senegal kawo ta. Wa Senegali o babu? To ni na san akwai Makka, akwai Madina. Mu fara da Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Me za mu samu a wannan ɗakin da ke Makka?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
To yaya matsayin wanda ya shiga?
ومن دخله كان آمنا.
To ya mutanen duniya akwai buƙatar su je?
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Kai ku ce Allahu akbar. Mun samu karara Qur'ani ko mun samu ba? Allah ya ce ɗaki na farko da aka fara ajewa a doron ƙasa don amfanin mutane shine wanda yake Bakka. Ɗaki mai albarka, in ji Allah maɗaukin sarki. A cikin ɗakin akwai ayoyi bayyananu, ciki hada takun kafar Annabi Ibrahim, inda ya taka dutse, dutsen ya lotsa. Takun kafar yana nan ko bai nan? Allah ya ce wa man dakalahu kana amina. Duk wanda ya shiga cikin wannan ɗakin ya zama amintacce, in ji Allah. A wani gari? To kaga babu pass a cikin Qur'ani. Ko akwai wal pass? Babu. Mun samu Maka ko mun samu ba? Wal kau babu. To Allah ran masu raka babu Madinar Annabi Muhammadu. Je ka can cikin Suratul Tauba, sai ka kusa ka je bakin boda amma baka karisa ba. Allah madaukin sarki ya ce ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab.
كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Wai saboda me, Allah rama?
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله.
Ɗaya. To mun samu uku.
ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allahu akbar. Ma kana li ahli al-madinati. Oh. Akwai ma kana li ahli al-kaulaha? Eh, akwai ma kana lil buzu wal buzu?
To ku saurara, abin da yake damun yan bidiya in sun je Madinar Annabi, can aka saukar da Qur'ani, wayannan wuraren nan ne sunayen Annabi suka garuruwan suka fito a Qur'ani. Ɗaya a nan aka haifi Annabi, ɗaya nan ya mutu, kabarin Annabi a can yake, sahabbansa can suka rayu, almajiran da ya karanta can, wayanda ya sallah suka bi mamu suka ga sallarsa can. Idan suka je sai su ga gaba ɗaya harkar da ake can ba irin tasu bace, irin ta yin izala ce. Wannan yana tada musu hankali tun daga kiran sallah. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kiran sallan ta yan bidiya ta Allahu akbar, idan Alhaji ya tafi aikin haji bai ƙara jin bar sai ya sake dawa Najeriya. Ko zai sake ji hayyore da ka bar Najeriya ba ka da ka taka Saudiya ba ka ƙara jin wannan sai ka dawo. Kiran sallah irin nasu ne? Sai su gaba irin nasu ba, sai su ga irin na masallatan izala ne. Idan suka je masallacin Annabi za su yi sallah, ko suka je ɗakin Ka'aba za su yi sallah, ga ɗakin Allah, Allah ba zai bari a yi shirme a wurin nan ba. Ga kabarin Annabi, ga rauba, sannan Allah ya bari a shirme a wurin nan bai yiwa. Guri ne mai tsarki, Allah bai barin wannan wurin ya tabarbare. To abin da yake damun su, idan an zo za a yi sallah sai su ga haɗa sahun irin na masallatan izala ake. Sai su ana eh tadilu, eh tadilu, hadda wani makogoro makogoro, eh tadilu. Ka taba jin ita dilu a masallatan yan bidiya? Sai su ga an daidaita sahu yadda ake a masallatan izala. In an daidaita sahu kuma abin da yake ba su mamaki, ladan sai ya fara ikama, sai su ji ikama irin ta malaman izala ce, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai su sun san masallatan su mutum zai haka ne baje rigarsa, a ce to an shirya, ya haka bai taba kowa ba, ya haka bai, sai a ce to komai ya daidaita a fara, sai ladan ya fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana wani haka da hannu sai ka ce wata balbela. Da Allah ku faɗa min ƙarya na musu tsakaninku da Allah. Haka ake irin nasu ake a masallacin Annabi ko irin namu? Kabbara haraman irin tasu ake ko irin tamu? Karatun fatihar irin nasu ko irin namu? Ruku'un irin nasu ko irin namu? Natsuwar tasu ko tamu? I'tidalu tasu ko tamu? Dagowa daga ruku'u, sujada, dagowa, tahiya, sallama, addu'a bayan sallama. An taɓa abin da yake bashi mamaki da liman an yi sallama shikenan liman ya yi sallami kowa, kowa ya je faɗa wa Allah matsalarsa, shi bai ciki, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Shi kuma ya sa masallacinsa ba haka yake ba. Da an gama liman zai waiwayo ya ce qul huwallahu kafa uku ga walidanmu. Wani zai ce qul huwallahu ba ta da kyau ne, tana da kyau, amma ba haka annabi ya a masallacin shi ba. Sallan nan waye koyar da ita? To kafa mutane su yi ma annabi bai san qul huwallahu ba ne yasa bai karanta ta a bayan sallah ba. Sahabbai ba sa ƙaunar iyayensu ne yasa ba su yi qul huwallahu kafa uku ga walidansu ba. Wa ya sanar da mu darajar salatin annabi? Ba annabi ne ya koya mana ba? To annabi shi ne ya koya mana salatin annabi. Ya taɓa yin sallah a masallaci ya ce ku yi mun salati goma goma, ya taɓa faɗa? Ya annabi yake yi? Azkar yake yi wayanda ya karantar da su. Malaman bid'a mugaye sun ki su bari a karantar da al'umma abin da annabi ya karantar. Dan me ba za ku koya musu azkar da annabi yake in ya gama sallah ba? Dan me? Why? Wai tambayar da nake yi, sallah da Allah yana so a jami'i ba cewa ya yi ta jami'i ba, ba cewa ya kima salata wa atu zakata ba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Warka'u. Kun ga wa aqimu da jami'i, wa atu zakata da jami'i, warka'u ku yi ruku'u ma'ar raki'ina cikin masallaci tare da masu ruku'u a cikin jami'i. Ba jami'i haka ba? To amma da kaga masalla abin da za a yi bayan sallah mai Allah ya ce fa iza faragata.
فإذا فرغت فانصب.
Yawa.
وإلى ربك فارغب.
Fa iza faragata, in ka gama sallah ta, ba faragatum in kun gama ba, saboda Allah kai kadai yake so kai, kowa ya nashi shi kadai, ba a tare ba. Allah bai kawo abin da siga jam'i ba. Fa iza faragata ta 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 kai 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 kai. Allah ya ce fansab, ka ci gaba da zama inda ka gama sallah, kaka ce zaka tashi. Ba ce fansabu ku zauna ba, fansab individually, one after another, singular. Fansab, ka zauna wurin, inji Allah. In ka zauna mai zaka yi? Wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka. Ba ce wa ila rabbikum ba, balle ka ce ayi karo karo a hadu tare ayi. Wa ila rabbika, ka kaful mukhatab, wa ila rabbika, la ila rabbikum, rabbika ka ka ka.
Fargab kai kwaɗayi, bai ce fargabu ku ba jami'i ba, fargab kai far. Duk dakikancin ka sai ka gane me Allah yake so kai. To sai ga irin nan izala yake a masallacin Annabi. To ina kuma duka ba sa san annabi, abin sai gagara kama hankalin shi. Sannan sai ya zagaya garin Madina gaba ɗaya bai ga inda ake wazifa ba, inda aka shimfiɗa farin kyalle. Akwai tsohon nan mai sa alkyabba ba guga, aka masa fata aka ce ala gafarta malam, to wai ta wazifan nan kan me yasa ba a yi ta a ƙasa mai tsarki? Ya ce ana yin ta a ƙasa mai tsarki, ana yi. To ai mu mun yawo ba mu ga inda ake ta a ƙasa mai tsarki bai. Ce a ai su a can Makka da Madina ana yin wazifa, ba ba yi ba ne, sai dai a cikin gidaje ake shigewa. Wa a cikin gidaje ake? To dan me na Najeriya ba ku a cikin gidaje kuka fito wuce can ko kuka buye cikin gida? Ai baka isa ba. Kana shin da farin kyalle, wani askar zai zo da ƴan sandarsa ya ce yalla yalla, ma haza, ma haza, hada laysa min amali rasul wa laysa min amali sahaba, al-qur'an al-fadil lam yaf'alu dha, kayf kayf kayf. Wallahi nan take wani askar zai taho da gora ya ce yalla yalla, qum anta bid'i, yalla yalla. To wannan ya sa duk yadda mutum ke gaba da izala, in ya je maka ya zama dan izala sai ran da ya dawo. Ko ba sai ran da ya dawo ba? Da ya je maka ya zama izala sak, sai ya dawo Najeriya, sai ya sauka a filin jirgin sama. To daga nan in zai ma koma bid'a ya koma can dai, dole izala zai. To wannan yana damu su, shi yasa suka kirkiro sabuwar Madina. Wannan kuma ya ƙara sa al'umma sun yi ta gane sunna, sun gane addini. Su daina zuwa aikin hajji abin da matsala, su daina zuwa umra, sai suka ce to su raba biyu, mu yi ta mu zalla. Wa har dawa kai ana cewa ai ma mu wanda muka taru ya fi taron aikin hajji, aikin hajji mutum miliyan 3, mu mutum miliyan 7. Wani kuma yanzu wai a can fa ana taron, wai an taru da yawa, yanzu duk taron mu nan a ce wuta za mu je duk taron. Na ce to menene matsala? Wuta ce kake ga ba za ta iya kwashe ku ba, ko Allah ne bai da mala'ikun da za su kamo ku su kai ku wutar? Ina matsala take? In dai Allah ya ce wanda ya abun nan dan wuta ne, to me zai hana ka zuwa wuta? Da ku da kafiran China suwa suka fi yawa? Da ku da kafiran Hindu masu bautar saniya suwa suka fi yawa? To amma kai da su duk za a iya kwashe su a kai su wuta, sai kai ne ba za ka je wuta ba, kuma ka saba wa Allah, ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa al'umma suke shiga sunna ta ko'ina. Matan aure sun gane sunna, matasa sun gane sunna. Ko matan aure ba su gane ba? Kana fama da bid'a, matarka ta zama yar izala. Sai ka zo kana zagin izala, ta ce Alhaji abe a hankali, abe a hankali. To me kike nufi? Ko ke ma izala ce? Ta ce ba dai na ce maka izala, amma dai ka yi taka tsantsan. Ɗan izalan nan fa su ne Ahlus sunna. To mu ahlul menene? To ku kuka sani, ni dai. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ya ku bayin Allah, jaa nasrullah. Taimakon Allah ya zo ko bai zo ba? Buɗe ya zo ko bai zo ba? Yanzu Allah shekaru da suka wuce da dama in za a yi taron izala na jihar Zamfara gaba ɗaya, wayannan mutanen za su yi taruwa? Nan fa Bungudu ce, sai makwabtansa da suka samu zuwa, kuma 1% na jama'a ba su zo ba. 1% ba su zo ba, 1% ba su zo ba. Kai, nasara Allah ta zo wa sunna ko ba ta zo ba? Buɗe ya zo ko bai zo ba? To Allah ramma idan muka ga irin wannan, to me Allah ya ce mu? Sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika.
فسبح بحمد ربك واستغفر.
Sai Allah ya ce da kaga irin wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasabbih, to kai tasbihi, bihamdi rabbika, da godiya ga Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa. Tasbihi abu ne da yake da girma ƙwarai da gaske. Tasbihi babban abu ne. Me yasa na ce muku tasbihi babban abu ne? Allah madaukin sarki da kanshi yana yi kansa tasbihi. Annabawa suna tasbihi, mala'iku suna yin tasbihi, bayin Allah na ƙwarai suna tasbihi, kai halittun Allah madaukin sarki gaba ɗaya suna yin tasbihi. Ku ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki da kansa yakan tsarkake kansa da kansa, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah madaukin sarki ya ce subhana rabbika rabbil izza, ya tsarkaka, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin ɗaukaka, ubangijin buwaya, ubangijin da ya gagari duk wanda zai iya faɗa da shi. Ya tsarkaka amma ya sifun, daga abin da suke ainihin wato siffanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin, sannan aminci ya tabbata zuwa ga manzanni.
Zaɓaɓɓun halittun Allah, 'yan aikan Allah maɗaukin sarki zuwa ga al'umma. A nan gurin Allah maɗaukin sarki ya tsarkake kansa ko bai tsarkake kansa ba? Allah maɗaukin sarki ya tsarkake kansa da kansa. Bayan Allah ya tsarkake kansa da kansa, mala'ikun Allah su ma suna tsarkake Allah madaukin sarki. Ya za ka yi ka gane mala'ikun Allah suna tsarkake Allah madaukin sarki? Allah yake ba mu labari, wato a lokacin da Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i.
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Me mala'iku suka faɗa?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Mu je gaba.
إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Kun ji abin da mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Su mala'iku aikin su tasbihi, dare da rana tasbihi suke yi wa Allah, suna tsarkake sunan Allah, la yaftaruna, ba sa kosawa, inji Allah madaukin sarki. Mala'iku sun tsarkake Allah madaukin sarki. Alaramma, ba mala'iku kadai suka tsarkake Allah ba, annabawan Allah su ma sun tsarkake Allah. Ya za ka kasancewa annabawan Allah sun tsarkake Allah? Annabi Musa ya tsarkake Allah. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu.
ولما قال ربي أرني أنظر إليك.
Na'am.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Muje, muje, muje.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Me Annabi Musa ya faɗa da ya farfado?
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
Alaramma, tashi daga nan, tsallaka ka je ka cikin Suratul Ma'ida. Allah yana ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam, shi ma ya tsarkake Allah madaukin sarki. Ina za ka samu wannan? A yayin da Allah madaukin sarki yake faɗa ga ainihin Annabi Isa dan Maryam, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah.
ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wace magana Annabi Isa ya faɗa?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته.
Muje, muje.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Sai Allah ya ce me?
إنك أنت علام الغيوب.
Kun ji budar bakin Annabi Isa, qala subhanaka, sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. A lokacin da Allah ke ce masa kai ka faɗawa Kiristoci su riƙe ka kai da mahaifiyarka abin bauta guda biyu kuma bayan Allah, buɗar bakin Annabi Isa abin da ya fara cewa qala subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Annabi Isa ya tsarkake Allah ko bai tsarkake Allah ba? Je ka labarin Annabi Zakariya a cikin Suratu Maryam, fakaraja ala qaumihi min al-mihrabi.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Kai ana ramma, sama ta yi tasbihi, ƙasa ta yi tasbihi, yusabbihu lillahi ma fi samawati.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Sabbaha lillahi ma fi samawati.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa
السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
Wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
Na'am.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Sai Allah ya ce mai alarama?
إنه كان حليما غفورا.
Kai, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Allah ya yi tasbihi, mala'iku sun yi tasbihi, annabawa sun yi tasbihi, sama ta yi tasbihi, ƙasa ta yi tasbihi, abin da ke tsakanin sama da ƙasa sun yi tasbihi. Kai alaramma, ba su kaɗai ba, hatta dutse ya yi tasbihi.
Saboda me? Annabi Dawuda yana daga cikin wayanda Allah madaukin sarki ya ainihin wato horewa duwatsu, sannan ya baiwa duwatsu umarni suna yin tasbihi tare.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
To me Allah ya ce?
يا جبال أوبي معه والطير.
Sai Allah ya ce me?
وألنا له الحديد.
Ul Hadid. To waye ya saura bai yi tasbihi ba? Tsuntsaye sun yi tasbihi, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce kai, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi jaka cikin suratul Hajj.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر.
Yawa. Yawa. Aha, mu je, akwai saura.
والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس.
Kai, ku ce Allahu akbar.
وكثير حق عليه العذاب.
To matsiyata sun ki tasbihi ne.
ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Ma yasha. Allah ya ce alam tara anna Allah, baka gani ba Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wash-shajaru wal jibalu wad dawabu wa kathirun minan nas. Kai, ku ce Allahu akbar. Kai, ku ce Allahu akbar. Wato nima Allah yake ta bayarwa. Allah ka sake karo mana wata nima. Kai alarama, akwai tahmidi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu su yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa Kenan babu muka fara cewa bid'a bace. To an kiya koya wa mutane bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka koya musu kawai, ku ce kuna son annabi da baki. In dan ƙwaya ya ce yana son annabi da baki, shikenan shine masoyin manzo. Idan dan wiwi yayi wa annabi waƙar bege, shikenan shine masoyin manzo. Idan Chabros yayi waƙar begen manzon Allah, shikenan shine masoyin manzo. Da wannan ne yanzu abun ma ya gama lalacewa gaba ɗaya. Akwai Shatan annabi, akwai dan kwairon annabi, akwai dan asharallan annabi, akwai tabarmani cogen annabi, akwai Bob Marley annabi, akwai Don Williams na annabi, akwai Michael Jackson na annabi, akwai 50 Cent na manzon Allah, akwai kai akwai Sonal Dion, akwai Shakira, Shakira, Shakira.
عليك صلاة منك وكسيدي كذاك سلام لصلاة مساوية. عليك صلاة الغيب بالغيب دائما، كذاك سلام لصلاة مجارية. وصلى عليه الغيب غيب غيبه وأسراره سرا وجهرا. وصلي جميع الكائنات ما فيها على أحمد المحمود من جاء.
Gaji bai saba ba. Bai saba wa daurewa. Bai saba wa daurewa.
Wataran motsi ba za ka yi ba.
Ya Rasulu manzo ne kai nake so na gani.
Magana da ilimi mai shirin magana a magana ba hujja ni ba za ni ba.
Ya Rasulu manzo ne kai nake so na gani.
Da yawa mai sanya ga an bar yaban ɗaha, rabbi ya manzo ya ba za mu yi ba.
Wai duka wayannan mawaka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji, ku lura da bala'in da ya sami wato makwabtanku, sai ku koyi izina. Yanzu manya-manyan mawakan ƙasashen Turawa, duk wanda ka same shi kace daga ina ya fara waƙa, sai ya ce maka da yana yin waƙar ƙwaya ne a coci, daga nan sai ya zarce, sai ya zama mawaki, sai ya zama ɗan jita da ɗan gwangwajewa. Idan mace ce ka tambaye ta, sai ta ce maka ta fara ne da waƙar zumunta, daga nan sai ta yi ta zarce. Ɗazu ɗaya daga cikin 'yan uwa yake mana maganan fina-finai na Hausa.
Ai daga cikin abin da yake jan hankalin mutane suke kallon fina-finai na Hausa ba diramar da ake yin ba ne, wannan waƙe-waƙen da ake yi shine yake jawo hankalinsu. A samu buleliyar budurwa da wani saurayi wayanda sun kwashe kayansu daga gaban manzo, ana rera waƙa, ana rangaji, ana maganar soyayya, ana rafasu da fusuku da jidalu da iskanci da shegantaka da ai wannan shi ne abin da yake ɗaukar hankali ake, ko ba shi ba ne? Duk wayannan mawaƙan idan ka bi tarihin su, kowace idan aka fira da ita aka ce da ya aka yi kika zama ƙwararriyar zabiya, gashi ke ce kika fito jaruma a wasan kwaikwayo na kaza, kika zama jaruma a wasan kwaikwayo na kaza, ke ce kika yi waƙar kaza kaza, daga ina ne kika fara? Sai ta ce daga makarantar islamiyya muka fara da waƙoƙin begen manzo, to daga begen ma'aiki ne kuma sai abin ya ƙara faɗaɗa, kuma sai aka yi tazarce, sai kika zama 'yar wuta matsiyaciya. Ko ba daga nan suke faruwa ba? Duk ba 'yan waƙoƙin bege ba ne. Wannan babban bala'i ne, wannan babbar musifa ce, kuma wallahi idan ba a ɗauki mataki na gyara ba, ba a san inda wannan bala'in zai tsaya ba.
Kuma wallahi al'azimi daga cikin mu mun sami Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala cikin wani tafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبتك كثرة الخبيث.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين يفترون على الله الكذب
ولكن الذين كفروا.
ولكن الذين كفروا على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا
Tambaye su.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Na'am. Ina za a koma alam?
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Danja, a kuma Danja Local Government, a kuma wannan jiha ta Katsina, jihar Izala da Sunna da matasa da turhudu da ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Maluma sun gabatar mana da wa'azi tun daga malami da na fara samu, wannan shehu malami na unguwar Bara'u, zuwa Sheikh Abdulbasir unguwar Mai Kawo. Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da suka karantar da mu, Allah madaukakin sarki ya sa ya zama sanadiyar tsiranmu da tsiransu a ranar tashin alkiyama. Akwai wani sati da ya gabata na sha waya mai yawan gaske daga garin Danja. Girin girin girin, mala an ce yau za ka yi wa'azi a Danja. In ce ba haka ba ne. To malam sai yaushe? In ce sai ran da Allah ya amince. To ya za mu yi? Na ce ku yi haƙuri har na ba ku lokaci da kaina, in Allah ya amince za a yi. To gashi yau Allah madaukin sarki ya amince, ga mu a cikin garin Danja da ƙarfin Allah madaukin. Wataƙila kwanaki da aka shirya wa'azi, kasancewar ba mu sa a schedule ba, ba mu samu damar zuwa ba. Wataƙila wani shehu ya ce to ya shi ma ya yi karama. To karama ba ta ci ba, ga mu da ƙarfin Allah ya kawo mu garin Danja. Wa'azi an riga an gama, wannan shine gaskiyar magana. Ba dogon wa'azi zan yi ba, wato wasu ayoyi kaɗan za mu karanta sai mu dakata. A saurara, akwai wata ɗabi'a da ɗan adam yake da ita. Wato shi ɗan adam idan bai gane addini ba, sai ya ɗauka alamun Allah yana son ka shine Allah ya baka duniya, alamun Allah baya yi da kai a gwamnatinsa shine ya zama bai baka duniya ba. Wannan tunani ne da sau da dama za ka samu ɗan adam da shi. Idan Allah ya bashi duniya sai ya rinka toro ko yana boka sari yana daga allon kafada. Idan bai samu duniya ba, kaga yana ta kumbura hanci, sai in ya ga wata rusheshiyar mota tana walƙiya ta wuce, ya girgiza kai ya ciza yatsa. Dan an ce da Alhaji dan Asabe lafiya, ya ce billahi da zimuka duniya rakiya muka zo. Wato shi tunda Allah bai bashi duniya ba ma wai duniya shi rakiya ta kawo shi. To ya ku bayan Allah a halin sunna, ba da haka ake gane Allah yana son ka ba. Alamar Allah yana son ka shine Allah ya azurta ka da imani da aiki da ƙwarai. Wannan shine alama da take nuna kai dan gata ne a wajen Allah. Sawa'un kana da kuɗi, sawa'un baka da kuɗi, idan aka ganka akan alkitabu was sunna, zuciyarka maƙil da imani, kana kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to alama ce ta cewa kai zababbe ne a wajen Allah. Allah ka sa muna cikin irin wa'annan zababbu. Dan me da ka tare yayin ka mai da su hafizan Qur'ani, dan me ba za ka mai da yayin talakawa haka ba? Yanzu ba ku gani ba, ku je kada ku gani yadda ake. Yan zaki yana tafiya bin su yara suke kanana, bin su suke a cikin gari. Shi yake ba da ana la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu. Ya ja baki sai yara su fassara. Malamai ku ci tsire, amma kar ku yarda takarda mai mai ku. Yara sun mai da su ba ka dole su zo su.
To wai saboda wani ayi wa'azin ƙasa shi ne ake yi wannan. To muna tafiya wa'azi na Afirka. Ko ba haka ba? Za ka ji an ce mun je wa'azi a ƙasar Ghana, an je wa'azi a ƙasar Togo, mun yi wa'azi na ƙasa da ƙasa na Afirka a cikin garin abin da Accra a Ghana, mun yi a Tamale a cikin ƙasar Ghana, mun yi wa'azin ƙasa da ƙasa a Kara cikin ƙasar Togo, mun yi wa'azin ƙasa da ƙasa a Lome a cikin ƙasar Togo, mun yi wa'azin ƙasa da ƙasa a Tilaberi a jamhuriyar Nijar, mun yi wa'azin ƙasa da ƙasa a Kantchari a cikin Benin Republic, mun yi wa'azin ƙasa da ƙasa a Malabe shi ma a cikin wato Kantchari a Benin Republic, wato ainihin a Burkina Faso Kantchari. Mun yi wa'azin ƙasa da ƙasa a Malabe a ina? A cikin ainihin wato jamhuriyar Benin Republic. Ana nan ana kai to sai aka ce to mu kullum muna zaune bari taron Afirka nan mu ma mu namu. Wai yanzu ana nan ana shiri wai za a tafi taro Kaulaha, amma wai taron da za a je wai taron masallaci ne za a je, wai buɗe masallaci da ziyartar masallaci. Jaridar ST News ta buga, ina da kofi, cewa shi in ya fi kamin ya bar duniya ya gina madinarsa, kamar yadda annabi ke da Madina shi ma ya yi tashi Madina. Kamar yadda ake zuwa ziyara madinar annabi, to shi tashi yake zuwa ziyara ziyarta. A tashi madinar kuma ya gina masallacinsa. A jaridar an nuna hoton masallacin, irin yadda masallacin Annabi yake, wai haka ya gina masallacin, sai dai bai kai na annabi girma ba wai, amma mimbarin irin da masallacin Annabi ne. Kuma da ya mutu ya yi wasiya a binne shi a masallacin, an yi masa kabari a masallacin. Inda aka binne kabarin sunansa Rauda, kamar yadda annabi ya ce ma bai da kabari wa minbari rawdatun min riyadil janna. To shi ma a inda kabarin shi yake an sa wurin suna Rauda. A madinarsa, a masallacinsa, za a ziyarci kabarinsa a raudarsa, kamar yadda musulmai ke zuwa madinar annabi a masallacin Annabi su ziyarci kabarin annabi, su ziyarci rauda wacce annabi ya ce mata rawdatun min riyadil janna. Yanzu da Allah wannan wa ake yi wa kishiya? To wannan shi ne yanzu za a tattara. Wallahi duk ɗan ɗariƙan da ya tafi wannan tafiya ta Kaulaha da za a yi, idan ya je bai ga an kai shi Madina da suna rubuta Madina Inyas ba, an yi ƙaton gate, saman gate ɗin an sa ƙaton hoton sai yana zara ido a wuri. Madina ta Inyas. Duk wanda ya je ya dawo sai masa ya ɗauki Qur'ani ya rantse ina ya je, wallahi zai ce Madinar Annabi, Madinar Inyas. Me kuka ziyarta? Masallacin Inyas. Ya yake? Sai ce kawai da na annabi yake ba kai nashi shi ma. Kabarin wa kuka ziyarta? Zai ce ba kabarin Inyas kuka ziyarta. A ina? Zai ce maka a Rauda. Me kai? Zai ce ya je wurin yayi addu'o'i. Wai har yanzu baka gane an mai da kai kafiri original ba. To wai yanzu ziyarar da ake zuwa ana yi wa Annabi Muhammad ita ce yanzu aka mai da ita Kaulaha. Yanzu ana da ana ta tara kuɗi, mai tafiya mota 40,000, mai tafiya a jirgi 100,000. Yanzu ana nan ana tattara. Yanzu abin da ake so kishiyar har ta kai. Da muna mamaki, ku saurara ku ci. An taba zuwa aka yi wa'azi a wajen ahli suna suka je za su wa'azi a Gano a cikin jihar Kano. Da aka je za a yi wa'azi a Gano, ɗan bidiya suka ɗauko adduna da waye ba su yadda a yi wa'azi ba. Da suka ɗauko ba su yadda a yi wa'azi ba, a cikin sai suka ce gaskiya muka hana yin izala wa'azi ba mu kyauta ba, domin Qur'ani za su karanta. Ba kwanaki wasu masu wa'azi sun zo ba, aka ɗebi yaran mu ana zagayawa cikin gari suna ba da waƙa ana sa suna Inyas, sai ya shi ce ya fi annabi, Inyas ya fi annabi, Inyas. To yanzu wannan magana ta Inyas ya fi annabi ta ake so a tabbatar. Yanzu za a ɗauke mutane daga kai ziyara madinar annabi, za a mai da su madinar Inyas. Za a ɗauke su daga zuwa su ziyarci masallacin Annabi su ziyarci masallacin Inyas, daga gaisuwa wa annabi su koma wa Inyas. Wannan shi yake nuna muku sabon addini ne, bauta ce suke yi. Sun tattara kayansu daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koma gaban Inyas. Shi yasa za mu ga suke ta ƙoƙarin Allah takar da shi, ko ba Allah takar da shi suke ba? Ba ga maulidi ya zo ba, bari mu ga yadda za a rinka harakawa. Sai an ma zo kusa da inda yayin izala suke, a nan ne za a ce wai a tada kura saboda ga yayin izala. Sai ka ji an fara maulana Iyasi, maulana, maulana, maulana.
To a ci daɗi lafiya. Ba suna a ci daɗi lafiya. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ba ku kun riƙe Inyasi ba? Kun ce maulan ku Inyasi? To mu maulan mu Allah. Maulan ku Inyasi maulana Allah. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya na faɗa ba? Kai, ku riƙe Allah a matsayin maula ko Inyasi kuka riƙe? Wanda ya yarda Allah ne maulan sai daga hannu ya ce Allahu Akbar. Aya zalika bi anna Allah maula allazina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah maula allazina amanu. Allah shine maulan masu imani. Wa annal kafirina, kafirai da suka riƙe wani a matsayin maula, Allah ya ce la maula lahum, sun riƙe zero, ba su da maula, sun riƙe banza inji Allah. Je ka riƙe Inyasi, ka riƙe zero inji Allah. Mu mun riƙe Allah shine maula. Da Allah ba ta cewa maulan su Inyasi. Aya kuma waye aya kuma wane ne tace maulan masu imani? Wane ne maulan masu imani? Allah lamma summa ruddu ila Allah maulahumul haq.
ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Ala lahu hukumu.
ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Asra'ul hasibin. Dan ka riƙe maulan ka Inyasi ana ta bugawa. To in kiyama ta tsaya sun maruddu ila Allah, Allah ya ce sai a mai da su zuwa ga Allah. Maulahumul haq, maulan su na gaskiya. Kenan Inyasi maulan gaskiya ne? Wai aka zo zaka ba mu haushi? To ka ba mu haushi ka zama dan wuta, to ina ruwan mu? Sannan wani haushi ma zaka ba mu? Wai ka zo kana buɗe ƙirji kana maulana Inyasi maulana. Wane ne maula na gaskiya in ji Allah? Kun riƙe maula na gaskiya ko kun riƙe na ƙarya? Kun riƙe maulan gaskiya ko kun riƙe zero? Kuka riƙe Allah su ce Allahu Akbar. Je ka surati Yunus wa ruddu ila Allah maulahum alhaqi wa dalla anhum ma kanu.
وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To ya zero da suka riƙe. Allah ya ce sai aka mai da su zuwa ga Allah in kiyama ta tsaya maulahumul haqq maulansu na gaskiya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda suka kirkiro suka ɗauko ni suka bashi maula suka kirkiro, Allah ya ce to yesu neme shi a filin kiyama su rasa, ya bace mu. Ka riƙe zero, ka riƙe kumfa inji Allah. Kai ana ramma je ka cikin suratul hajji. Kun san shi yasa ake jin tsoron ma zai izala. Mu ba zuwa muke muna zagi muna tsine mutane ba. Kai baka da mutane sai ya gaba muna. Sakarai mace haram dan ka tsine mana muna da matsala. Ba ran da ka tsine mana ba ranar za mu gana muna kusa da Allah ba. Idan Bush ya ce Allah ya tsine mana ran mu sai ɓaci. Sai hankalin mu ya tashi. Balle wani ƙwarya ƙwaryan arne da wata kila kafircin shi ya fi kafircin Bush wace asara mu. Kai ana ramma su sun ce Inyasi maulansu. Mu mun ce maulan mu Allah. Bari mu ji Inyasi aka ce mu riƙe a matsayin maula ko Allah aka ce mu riƙe a matsayin maula. Maulan ku Inyasi, maulan mu Allah. Je ka cikin suratul hajji sai ka je dab da bakin boda. Dab dab.
في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Ci gaba, ci gaba, mu je mu je. Huwa samakumul muslimina. Wa takunu maza. Fa aqimu salata.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
To wanda ya riƙe Allah. Wa ni'mal maula. Ku yi haƙuri, izala ce ta sauko da kanta a cikin gari.
Wannan fa shine abin da mu faɗa ake ta surutu ana ce mana fitinannu masu zagin mutane. Wannan fitinan ne daga Gombe mai zagin waliyai, fitinan ne, fitinan ne. Gaba abin da ka kawai ta surutu gida ba. Shi wannan fitinan ne, fitinan ne daga Gombe, dan gidan Haruna dan Kori daga cikin garin Kori. To ai aka raba kallon aya zaka ja. Ko ba aya na karanta ba? Ku saurara, me na karanta? A ina? In kun ce ba Qur'ani aya take ba, to ai sai ka ce ba Qur'ani take ba, sai a nemo alarmomi a bincika. In kuma aya Qur'ani take, ni ne ba fassara daidai ba, sai ka fassara daidai. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Amma abin zai zama rashin hankali, mu jaya mu ja hadisi, ka zo ka ce mana wani misalce misalcen banza da waje. To ai abin da ba gane ba, misali kaman gyada kayan na ƙasa, ganyen sama, to faɗin nan kenan. Aya aka ja? Ba ku an samu ba. Hadisi ya ja? Aka raba kallon aya zaka ja ko hadisi? Ku saurara ku ji wani abu. Shi yasa ku ga mu ahli suna ba mu taɓa faɗa saboda wani zai wa'azi ba. Wallahi ba Shehu daga nan Najeriya ba, ko daga Kaula kai, ko daga Fas garin su Tijjani, daga can in ya zo ya ɗaura mimbarin sai duk abin da zai, wallahi ba mu da damuwa. Ko muna da damuwa? Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Sai ka gama kwatance kwatance da misalce, kana tafiya sai mu ce a ɗaura mana mimbari mu kuma. Ana ɗaura mana mimbari sai mu ce qala Allahu qala rasuluhu. Duk sanda zaka ji za a yi wa'azi wani ya tada fitina da dan bidiya. Yan bidiya su ne za a yi wa'azi suke tada rikici. Mu ba mu yadda ba, to ku ku riƙe naku, mu mu riƙe namu, kowa ya dinga bakin su. In ka kuka mu ma kan mu. To mu sai mu dinga bakin mu, ya za ku yi tuwa a cikin addini ku ce mu shiru? Wannan matsala ba ta shafe ku ba, ta shafe mu. Muna da ƴaƴa da mata a gari, suna karantar da kafirci. Ƴaƴanmu na iya ɗauka abin kirki ne su kwaikwaya. Ya shafe mu ko bai shafe mu ba? Kwanan na akwai Mustapha da Koko a Nijar yake. Ku samu Jafar mai kaset, na san suna sai da kaset ɗin. Jafar mai kaset ɗan Bakori ɗin nan, ɗan Zaria da Zaria ko Nura mai kaset ɗan Bakori. Dan mun raba kaset ɗin a Sokoto, mun buga shi da yawa, mun rarraba shi wajen tafsiri. Wanda ya ce shi Allah ne. Ya ce ya kai matsayin gausi, saboda haka shi Allah ne. An zo kuma ana masa waƙa. Ku same su, za ku samu kaset da mun sa a watsa shi domin ku gane arna ne. Ana masa waƙa, ana masa waƙa, ko ni ba a yi ba yanzu za a yi, ko ni ba a yi ba yanzu za a yi. Suna ƴan aji suna ku zo ga Allah ga shi a fili, ko ni ba a yi ba yanzu za a yi. Mun ce gausi shine Allah, kai mahajubi ne za kai, ko ni ba a yi ba. Wasu sun ce gausi shine Allah, a zo ga Allah, ga Allah a fili. Ai wannan shi ga saka sai aka shigo mana da ana allantar da mutane. Idan ɗana ya zo ya gan ku kuma kuna maulana Iyasi, maulana, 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 sai ɗauka abun kirki ne, shi ma ya na maulana Iyasi. A matsalar ta shafe da kuma ta shafe da to sai in shiru. Ai dole in kawo hujja, in ce ba maula, in ce kai ba maula, ba Iyasi ba ne maula. Ni wani ba fito ku Allah ku faɗi wane ne maula. Allah ya ce wa jahidu fillahi haka jihadi, kowa ya ɗauki matakin da zai ɗauka, ya yi iya ƙoƙarin sa wajen taimakon addini. Allah ya ce wasu ba ku shi ya zaɓe. Ga wasu na sun tara kuɗi amma arna ne, ga wasu sun samu mulki amma mushrikai ne. Kai baka da kokobo ka gane Allah, kai zaɓin ka Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sa muku wani tsanani cikin addini. Allah ya ce addini nan da za ku millata abikum Ibrahim, addinin babanku ne Ibrahim. Huwa sammakum almuslimina min qablu fi hadha, shine wanda ya fara kiran ku da musulmai tun kafin a kira ku musulmi. Sai Allah ya ce li yakuna.